Sunna ya tsaya tsayin daka yau kansa tunani, yau kansa nazari. Yan bidi'a ba za su taɓa son ka ba, kuma babu yanda za a yi su soka. Dalili, mu ahalus sunna cewa muka yi abu annabi wahadahu la sharika lahu fi ittiba'i, ya zama shi kadai ne abin bi. Su kuma sun ce dole akwai wasu shehunnai da sai an bi su. Wayannan shehunnan sihirce su suka yi. To na farko, in dai kai ahli sunna ne, a wajen wayannan yan ɗariƙun rayuwarka tana cikin haɗari. In ka ga an kai ƙaran ahli sunna sau 1000, to wayannan shehunnan da ba 'yan Najeriya ba su ne matsalar mu, ka taɓa su. Kuma duk abin da wani wanda yake kan ɗariƙar zai yi na ta'addanci wa Allah ko wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ya fake da waɗannan shehunan guda biyu, na rantse da Allah ya ci karansa ba babbaka ba abin da za su yi masa. Kai da ka ce Allah ɗaya ne, a wannan aƙidar tasu akwai wanda ya ce kowa ma da yake nan gurin Allah ne aƙidar, amma ba za ka taɓa ganin ɗaya tallin tal daga cikinsu. Su waɗanda suke kai ƙaranmu sun kai waɗannan da suke cewa kowa Allah ne kotu ba, ko za su ce ya an zagi Allah, ba za su yi haka ba. Da haka wanda ya nuna maka cewa sun fi son waɗannan, sun fi son wannan ɓarnar, kai kuma da kake cewa a gyara ba za su so ka ba. Sheikh Malam Abubakar Lawan Triumph, wallahi al'azim bawan Allah ne mai tsananin son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda 'yan ɗariƙu ba sa ƙaunarsa, ba sa son sa, to duk hanyar da za su musu gurɓata alaƙarsa da mutane shi yau suke bi. Ni da nake magana a nan, ƙungiya ta ɗariƙa sai da ta kai guda 9 da ta kai ƙara na police station wai na zagi shehi. Ina gaya ma fa, inda ma suka bibiyi mu samu wata shubuha irin tasu da za su kai ƙaranka akan ka zagi annabi ba, to abin da za su yi maka shine su ce ka zagi wa Shehu. Saboda dole sai an samu wani karatunka da kace ba za a bi Shehu ba, to ka yi barna. Baka je police station na ce a ni ban zagi in yashi ba, jagora na Malam Jafar wani yaro ya tsitsine wa ciwo mutunci, kuma mun ja kunne mun yi nasiha akan a dakatar da wannan aikin bai yi ba, shine muka mai da raddi da irin salon da yi, amma ga yanda abin yake, na ambaci abin da ya sannan na yi raddi. Yan sanda suka ce Allah ya maka albarka. Sa albarkar yan sanda ma sai da na samu. A yanzu da nake muku magana, ni ɗin nan ina cikin target ɗin wanda suke so a ce an samu da kuskuren ya soki annabi. Abadan kuma matsiyata wallahi al'azimu ba za ku samu ba. Dalili shine ahli sunna bayan da za a yi zagi annabi ko da kuskure. Misali, a nan wannan masallacin mai albarka da ku muka yi karatun, na zo na ce farcen gausi, farcen sahabi ya fi gausi. Ba nan na faɗa ba? Sai suka je sai suka yanki, sai suka ce, sai ka ji ina cewa a kasa ɗin farcen sahabi, sai suka juna sunan annabi a gurin saboda sharri da bala'i. Dole dai sai an ce min na zagewa. Kasa ɗin yana nan, wanda suka yanke ɗin yana nan, original ɗin yana nan. So nake ku gane, ko da Malam Lawan fa bai yi wani karatu da ya faɗi gaskiya ba, wallahi sai sun yayyanke sun jajjona irin wannan bala'i, saboda target ɗinsu su haɗa mu faɗa da mutane su ce mu maƙiya annabi ne. To laifin ahlus sunna a nan ɗaya ne.
Tun tale-tale, saboda kawai baka je maulidi ba, sai wani ya tsalle ya ce kai makiyin annabi ne. Mu kuma sai muke ganin ba wani abu. Ba mu taɓa ɗaukan wanda ya faɗi wannan mun kai shi ƙara ya zo ya tabbatar da inda muka ƙi annabi ba. A nan Makari ya ce wanda duk ba ma ya maulidi kafiri ne, ba musulmi ba ne. Kuma wannan magana ta Makari ƙarya ce. Kamata ya in zai adalci ya ce wanda baya son annabi kafiri ne, ba wanda baya maulidi ba. Don in wanda baya maulidi ba musulmi ba ne ba, to sai mu tambaye ka, sai na Bakar, ina dalilinka tunda ka kai matsayin profesa na yayi maulidi? Amma muna da dalilin sayyidina Abubakar yana son manzon Allah. Irin soyayyar da Abubakar, Allah ya kara masa yadda, yake wa annabi, akan wannan manhajin muke. Kaga amma idan ya zo da shubhar wanda baya maulidi, sai ce a wanda baya murna da mujarradin haihuwar annabi. To ai mujarradin haihuwar annabi ba shine irin talan maulidin da muka ga kuna yi, ku hausu fika a gadon aba'i kuna ƙarairayi ba. Yin azumi ranar Litinin shine murna da samuwar haihuwar wa fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mu nan kuma wallahi alazim muna yi. Kaga da ya tashi sai ce me? Abun kunya ne ga musulmi baligi a ce bai taɓa yin azumin ranar Litinin don murnar samuwar, amma sai ce maulidi. Kun gane makircin? To wannan ya yaɗu a wajen wanda suke jahilai da musan dalilan da yake nuna maulidi bid'a ba ne, sai su ga kai ɗin nan in dai har baka maulidi ko za ka yi suka akan wannan yanayin maulidin da suke yi, to kawai kai makiyin annabi ne, sai dinga yawo a cikin al'umma. Ga wani saƙo. Shi sharin an zagi annabi da 'yan bidiya suke targeting da shi, ba iya malamai ake yi wa mutum sharin ya zagi annabi ana so a cutar da shi ko ana so a dakusar da matsayinsa. Yanzu malam Lawan yana da ɗaukaka, yana da daraja a cikin mutane, to so ake a nuna mutane. Kaga da zara an ce baya ganin daraja annabi, me zai faru? Sai mutane su rage ganin kimarsa. Ba haka Allah yake ba. Zan ba da misalai guda biyu. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso an masa sharrin zagin annabi, an masa sharrin sukan Allah. Sharri ne guda biyu an yi wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso su. Ina so saƙon nan ya kai zuwa ga mai girma gwamnan Kano, Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, a'a, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na gaya muku yau ɗin kwai damuwa. Injiniya Abba Kabir Yusuf, ni masoyinka ne, mai kuma ƙaunarka ne, wanda ya yarda kuma zai zaɓe ka a mazaunin gwamnansa ne, wanda kuma nake sha'awar wasu ayyuka da kake na tausayi da imani da abin yabawa. Amma ina sanar da mai girma gwamna tare da dukkanin girmamawa, na rantsi da girman Allah, aƙidata ta ahlus sunna ta fi mun duniya da abin da yake cikinta. Na yadda in rasa raina da rayuwata a kanta. Kar ka yadda a haɗa ka faɗa da duk wanda yake da aƙidar sunna. Cutar ka za a yi, ba ƙauna za a nuna ma ba. Misalin da nake bayarwa, za ku tuna a nan garin aka zo aka ce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce don wani mutum sai a daina siyan kayan Denmark, Norway da waye da wasu ƙasar. Kun tuna an yi wannan kadiyar? Har wani daga cikin kwamishinonin gwamnan Kano, wani daga cikin kwamishinonin ya dawo ya ce wannan maganar sharri aka yi wa Kwankwaso. A wannan lokacin ba a kai Kwankwaso kowane irin kwamiti ba, amma yana matsayin gwamnan Kano hankalinsa ya tashi. Nisa hankalinsa ya tashi saboda ƙazafi a ce ba wanda ka raina sai fiyayyen halitta. Ai ka san barna ce. Mu ne nan ahlus sunna muka zo muka ce yaya mutumin da sunansa Muhammadu Rabi'u a jerin 'ya'yan babansa ba shine Muhammadu kenan na huɗu.
Gidan da ya fito gida ne na soyayyar manzon Allah, a jingina masa cewa mai maƙiyin annabi ne. Duk inda ka ji Lawan a Hausa, Muhammad yake nufi. Malam Lawan Triumph sunan annabi ne fa da shi. Abubakar me Lawan ko Abubakar babban wazirin annabi kenan. Lawan kuma Muhammadu ne a Hausa. To yaya wannan tarihin zai nisa a hankulan mutane? Nan aka zo aka ce ya ce shi bai ga dalilin da Allah ya sa ya sauro ba. Duk wanda zaka tara yanzu ka ce ya turo maka odiyon, ba za ka samu ba. Akwai malaman da sai da suka tashi suka samu ɗaya daga cikin malamai da muka tattauna da shi, ya ce wallahi sai da ya je ya samu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan lokacin, ya ce wannan magana ya take? Ya ce haba. Kwankwaso ya ce masa, ta yaya kamata zai zagi annabi? To ta yaya za a yi idan Kwankwaso da ba malamin addini ba, ba malamin aƙida ba, yake tunkuɗe wa kansa zagin wa? Zagin annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai malam Lawan da misalin da ya kawo a duniya ta hankali lafiyayye, in dai hankali lafiyayye ne zai yadda da ɗai malam Lawan bai da alaƙa ya soki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana ake ta shayi, ko ba shi ne kes ɗin ba? Magana ake ta shayi. Ya ce bai yadda da duk hadisin da ya ce annabi da shayi aka haife shi ba. Me tashin hankali? Sai a kawo ya nuna gurin. Sai aka ce a ya misalta, ai ana haihuwar kaza da shayi, kaza da shayi, ko ba shi ne maganar ba? Shi ba ba misaltawa yi ba. Ku kuke ganin tashbihi ne, ƙarya kuke yi. Shi cewa ya san annabi ma bai ba ma hakan ba ne ba, korewa ce da aka tunkuɗewa annabi abin yake yi, ba nasabta wa annabi abin yake ba. Bari ba ku misali don ku gane. In an ce mu'jiza, Allah ya ɗau wannan abin na mu'jiza ya ba wa annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ba za ka taɓa ganin wani mutum da wannan abin in ba annabin ba. Duk abin da kuka sani mu'jiza ce, kun santa ta annabi ce, ku gaya mu da Allah, ku lissafa mu. Ƙur'ani mu'jiza ne ko ba mu'jiza ba ne? Duk duniya akwai wanda ya isa ya zo da ƙur'ani bayan na annabi Muhammad? To wanda yake nuna ya sunan abin mu'jiza. Kun gane zance na? Sai mai mu'jiza ta biyu? Isra'i. A duniyan nan da muke raye akwai wanda ya isa ya yi Isra'i da shi ko mi'raji? Kenan wannan ya tabbata mu'jiza ce ta annabi mai shi kadai. Kun gane zance na? Amma fa a ɗariƙa akwai wanda suke da awar sun yi Isra'in nan da mi'raji. A Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani ya tabbatar ya yi Isra'i da mi'raji. Ya ce sai da Allah ya yi masa dukkanin hijabai, ya je ya ga Allah ya ƙazatan lama naman ido da ido. Na rantse da girman Allah ƙarya yake yi, saboda wannan mu'jizar ta waye? Ta manzan Allah ce shi kadai, da nassin Alƙur'ani: subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Allah ne kadai ya ɗau annabi ta hanyar mala'ika Jibril ya gatanta manzan Allah, ya yi masa wannan babban tagomashi, sai da manzan Allah ya gana da ubangijinsa. Ina fata an fahimci wannan. Don haka a nan ku kula da kyau, ku kula da kyau. Duk wanda ya ce maka an yi mi'iraji ko Isra'i da shi ko mi'iraji, abu ɗaya yake so ya nuna maka, ya sami irin wannan mu'ujizar tawa. Ƙarya ne. Ita kuma mu'ujiza annabi ne kaɗai yake keɓanta da kayansa. Da haka aƙidar Ahlus sunna, wannan mu'ujizar ta waye shi kaɗai? Ta annabi ce. To shi sa ake rigima da mu. Dan me za mu ce ƙarya shehi wane yayi a nan gurin? To daga nan kuma sai police station, daga nan sai kotu, daga nan sai DSS. Dan me za ka ce shehinmu bai yi? An faɗa bai ba, ƙarya yake. Yayin ne wannan minal masjidil harami ilal me masjidil aqsa, shi kuma min daga ina zuwa ina? Min Maroko ila Najeriya.
Ko min Senegal ila, ai ƙarya ce. To wannan ƙaryar ce ba sa so ahalus sunna su faɗa, shine za a dinga mana barazana. Kuskuren da kuke yi, na rantse da Ubangijin da ya turo Annabi Muhammadu da gaskiya, ko za ku kashe mu in mun fasa faɗar abin da muka sani na gaskiya, kada Allah ya ba mu abin da muke so duniya da lahira. Ko za mu mutu, gashi ya tabbata mutuwa za mu, wallahi sai mun furta sunna. Sunna, ko za ku mutu sai kun ji ta. Magana sunna fa, no going back fa. Ku yi haƙuri, mun riga mun gano bin Annabi ne kawai shirya, shine matsalar mu. Mun gane zaƙin da garɗin yana tare da Annabi Muhammad, bin dukkanin waninsa wahala ne. Yaya ina tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zan bi wani? Ya zaka sani wahala? To irin wannan sharrin ana samun ɗaiɗaikun mutane su yi wa mutane. Wani ɗan acaɓa ya taɓa wani ɗan sanda shi yayi, suna sauka, ina jin ya nemi ya bashi kuɗinsa bai bashi ba, yadda suke kawowa. Ina jin an taɓa tattauna ƙadiyar nan a gidan rediyon Freedom da BBC, kaji ko? Ɗan acaɓa ya yi ihu, mutane suka tare, me ya faru? Ce Annabi ya zaga. Ana yi. Duk mutumin da ya mai da manzan Allah shine target ɗinsa, wannan ba daidai yake yi ba. Ya zama da Annabi za ka ɗana tarko don cutar da wani, Annabi ba zai taɓa alfahari da kai ba. Bayanin Malam Lawan warware yake. Shi ba yana maka alaƙa, yana alaƙanta maka wannan matsala, a ce maka kwata-kwata ma Annabi bai zo da wannan tsarin da kuke faɗa ba, don ba mu'ujiza ba ne, kuma ba shi kaɗai ya fara faɗa a tarihin duniya ba. Sakhawi ma ya tabbatar cewa mutum a haife shi da shayi ba mu'ujiza ba ne, ta waya ce. Mu kuma annabinmu cikakke ne, kamili ne. Ah, wai yanzu idan an zo za a yi maka kaciya ko za a yi min kaciya, sunnarwa kake bi? Idan ni za a yi min kaciya ko za a yi ma kaciya, ba sunna Annabi Muhammad kake bi ba? Dukkaninmu galibinmu nan da loba aka haife mu, amma iyayenmu suka je suka kai mu aka yi mana shayi, sai su ce sunnar wace? Sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A haƙƙin ɗa namiji kaciya malamai sun tafi wajibi ce, a haƙƙin ƴa mace kuma mustahabbi ce. To in an ce wajibi ce, in aka aikata kenan shine aka yi wa Allah abin da yake so. In an ce mustahabbi ce a wajen ƴa mace, in an yi kenan ana da me? Lada. Kun gane zance na? To me abin da za a zo a ce wai an ya zagi Annabi sai ka nuna gurin? Shi fa ba Abdul Jabbar ba ne ba. Sai ka nuna gurin, sai ka har wani na ga an tura wani hamago yana kuka, shi fa gwamna a ɗau mataki. A'a, akram kullah, mu ji tsoron Allah. Wannan matsalar kada ta hai. Ni abin da ma nake kira zuwa ga jami'an tsaro, Allah ya ƙara musu lafiya da kuma aiki kan daidai, da mai girma gwamna da duk wanda yake da kishin jihar Kano, karfa a dinga biyowa ta wannan ƙofofin a haifar mada da masifa a Kano, saboda an daɗe ana target ɗin me za a yi a rusa Kano. Allah ya ji kan Profesa Dr. Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, ya ba ku references, ku je ku karanta. Ni abin da ya tayar min da hankali, ‘yan ɗariƙo, idan da gaske kuna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk ga mutanen ku nan suna nan suna faɗan manya-manyan maganganu, ba mu taɓa ganin kun ɗau tuta kun yi zanga-zanga a kansu ba. Misali, ko kwanan nan a nan Kaduna wani ya fito ya ce wannan sama duk girmanta, kun ganta wagegiya? Ba haushe baya cewa ga sama wagegiya, ko baya faɗa? Shi wannan la'anan ne ya ce wai kan Annabi ne sama. Abin da yake a sunna kan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da cycle face.
Irin fuskar nan ce wacce Allah ya gina ta ta tsaru matsakaiciya daidaitacciya, labbansa suna da ɗan kauri-kauri, hancinsa dogo mai kyan gani, ƙofar an yi ta mai rawun, an zuba wani gashi baƙi mai abin daɗin kallo, idansa baƙi ne saɗin farin fari tas, sannan fara ce fuskarsa kuma aka watsa jaja-jaja. Ka je ka duba Shama'il Muhammadiyya, haka Abu Saura a Turmuzi ya bayani, kyakkyawa ne. Nana Aisha ta ce idan tana ɗinki allurar ta ta faɗi sai ta ce ya matso, ko da dare ne in ya matso kawai sai ta ga saboda hasken fuskarsa ga allurar nan a fili, saboda kyan fuskar annabi. Kaga wanda aka ce kansa ko ya kai girman sama ba zai iya shiga ɗakin Nana Aisha ba. To yanzu a nan wa ya zagi annabi? Ɗan ɗariƙa kowa? Ɗan ɗariƙa ya zagi annabi. Sai ya ce duk duwatsun nan da kuke gani ƙasusuwan manzan Allah ne. Haka ya faɗa. Ga bidiyon nan yana yawo. Ce duk wannan duwatsun da kuke gani ƙasusuwan manzan Allah ne. A dutse fa akwai gunki, akwai wanda Allah aka saba wa da dutsen, akwai dutsen da ɗaukansa ake a yi tsarki ko a goge fitsari, wasu ƙazaman ma da dutse suke tsarkin kashi. Ka ce wai duk dutsen da ka gani a duniya, dalaɗin nan fa an yi mummunar bauta a kansa, ga Goron Dutse ko ga Dutsen Tanshi, duk ka tattara ka ce wai ƙashushuwan ma'aiki ne. A uzu billahi minash shaitanir rajim. In dai ba tsinanne ba, babu wanda zai jingina wannan izuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi wallahi, sai tsinanne. Amma har yanzu ba su ɗaga kwali, ko da kwalin da ake sai da sabulu ba ne, su ce muna neman annabi haƙƙinsa, ga wani ya zagi annabi. Wannan ƙasar da muke takawa ba ma irin ta lokacin annabi ba ce, don wannan ta gurɓata ko? Ya ce wai ita ce ƙafar annabi, ƙafar da ta fi zinare kyau, ta fi diamond kyau, ƙafar da in dai ƙafa ce da ta taɓa taka ban ƙasa, ba a taɓa samun ƙafar da ta tsaya gaban Allah ta bauta wa Ubangiji irin ƙafar annabi Muhammad ba. Yau ka zo ka kalli wannan ruɓaɓɓiyar ƙasar ka ce wai ita ce ma ƙafar annabi. Abin mamaki shine har yau ba su yi wa shi wannan mutumin zanga-zanga ba, kuma gashi muna faɗa, kuma wallahi sun ga bidiyon. Na rantse da Allah, da 'yan bidi'an Bauchi, da 'yan bidi'an Kaduna, da 'yan bidi'an Katsina, da 'yan bidi'an Kano, ba wanda bai ga wannan bidiyon ba. Wa'anda muke so dai su ga wannan bidiyon wallahi sun gani. Tsaba ƙiyayyar annabi ce ta sa har yau ba su ɗauko kwali sun ɗaga sun ce an yi ba daidai ba. Tsaba ƙiyayyar da suke wa annabi ne ya sa har yau ɗin nan ba su ce wannan abun ba daidai ba ne ba. Ko kuma suna so su rufa wa maƙiyin annabi asiri, saboda su ƙiyayyar da suke annabi ba ta su fito da duk wanda ya zagi annabi ba ne ba. Na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, shine ubangijin da ya turo annabi Muhammadu da gaskiya. Inda na gane da ɗigon farce Malam Lawan ya soki manzan Allah, in na kare shi ko na mara masa baya, kada Allah ya rufa mun asiri. Dan me za ka yi tarayya da wanda ya soki manzan Allah? Sukar manzan Allah karaman magana ce? Duk wanda ya soki manzan Allah, kowaye Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda kuma yake kin annabi, kowaye Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda yake jin a ransa annabi bai isa ba, Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda a aƙidarsa yana jin cewa annabi bai kai ba, Allah ka tarwatsa aniyarsa da rayuwarsa gaba ɗaya. Maganar annabi fa ba maganar wasa bace, mutane mu ba hankali. Maganar annabi fa ba maganar wasa bace, mu fa mu ba hankali. Ya Malam Lawan a cikin karatun ne yana cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, ka ce kuma samakin annabi. Ya yana faɗan mu'ujiza tabbatacciya a karatun, yana kore mu'ujizar ƙarya da ake jingina wa annabi, kana kuma kiransa da muƙiyin annabi. Ya ina yana tabbatarwa annabi da manya-manyan al'amuran da babu jayayya tsakaninsu.
Yana gaya maka wa'annan matsayinsu bai kai a jingina annabi ba, saboda wasu suna da irin wa'annan abubuwan, kuma ka kira mai wannan bayanin wai shine makiyin annabi. Shine wasu wawayen yara na ƙarshe, dolaye in iska, wai sai suka fito suna yanzu mun zo muna kare ɗan uwanmu. Ku kun san me kuke faɗa kuwa? Sai mu kare ɗan uwanmu in yayi ba daidai ba? Ku kun san su waye ahli sunna kuwa? Gashi yanzu kun kau da kai ga ɗan uwanku, kun ƙi yadda ku fito ku ce ya ce ƙasan nan mu ba a gurinmu da sama da ƙasa da taurari da rana da wata, ko na rantse da girman girman Allah da ya turo annabi da gaskiya, ba su kai farcen annabi daraja a gurinmu ba. Saman da Allah ya ce mata idan sama'un fatarat, ko tsagewa fa za ta yi ita kanta ranar cewa aka iqtarabat as-sa'atu wa me wa shanq wa shanq eh wa shaqqal qamar. Ranar da ita kanta sai da aka fitar da mu'jizar annabi a cikinta. Wannan bishiyun da kuke gani gaba ɗaya ba, na tabbatar muku ya inganta, bishiyun na har sallama suke wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biyayya suke yi. Da annabi ya taka wannan ƙasar, alfarma mata. Shi sa Maliku baya iya taka garin Madinar takalmi saboda annabi ya taka. Yanzu menene mai alfarma? Kafar annabi da ya taba gurin, ba gurin tukunna ba. Menene mai albarka yanzu? Kenan idan annabi ya taba ƙasa, shine ƙasa ta samu me? Ba wai ka ce ƙasa kafar annabi ba ce ba. Annabi daban, wannan ƙasar daban. Ba wannan ba fa. Gashi yanzu muna faɗa, muna so gwamna ya kira mu ya ce mu nuna masa irin wannan bidiyon na 'yan ɗariƙu, na ɓarnan 'yan ɗariƙu. Dan Allah gwamna ya kira mu mu nuna masa mana, ya ga menene a cikin ɗariƙar, ko mu nuna masa a littafi inda Inyasi yake cewa Annabi Isa ɗan Annabi Muhammadu ne. Ya zo mu nuna masa ƙazanta ya karanta. Na san ɗan malamai ne, ko a siyasa ana faɗan gwamna ɗan malamai ne, sai mu bashi ya karanta. In ma bai yadda ba, sai mu zauna mu muna gefe. Ina zaune, Malam Anas na zaune, Malam Kakisu na zaune, Malam Sani Alkalawi ba yana zaune. Kar ma a taho da Malam Lawan, ya koma gida ibaccinsa. A nemo yan ɗariƙa su karanta gurin su fassara masa ya ji. Mu kuma muna zaune mu ga wanda zai fassara larabcin ba daidai ba. A karanta musu su gani, a karanta gwamna ya gani. Wala Allah gwamna bai san wa'annan abubuwan da suke faruwa ba. Akwai shehin su a Jos, ana ce masa Shehi Harisu, cewa ya dukkanin komai daga jikin annabi aka cire shi. Daga cikin abin da ya mentioning, ya ce har shedan ma daga cikin annabi aka cire shi. Muna da audio, muna da bidiyo mai motsi. Taron maulidin da ya wannan bayanin ma, arne ne ya haɗa maulidin ya gayyace shi. Kusan muna, we are updates, muna tafiya ne da tarihi. Cewa ya shedan wannan mai ƙaho, Allah ya tsine wa shedan. Da kana karanta Qur'ani wajibi ne ka ce a'udhu billahi. To amma an ce daga ma jikin annabin yake. Dan Allah wannan zagin annabi ne ko ba zagin annabi ba ne? Babu wani mawaki ko wani dan fim yau da yake supporting ɗin wannan haukan, ko wani mutum da ya ɗan taɓa ɗaukan hankici ya rubuta muna neman wa annabi zangin haƙƙinsa. Ga wani nan Harisu a Jos yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shedan ma daga jikin annabi aka gutsire shi. Duk wanda ya faɗi wannan tsinanne ne, la'ananne ne, watsatse ne, tambaɗaɗɗe ne, maƙaryaci ne, ƙwara shedan ɗin ma da shi. Ba ma son a buɗe wannan ƙofar. Gwamna ya zo mu nuna, mu je mu samu gwamna, ba gwamna ya zo ba, subhanallah, gwamna ya fi ƙarfin ya zo inda muke. Mu je mu samu gwamna, ko za mu nuna maka A 'yan wannan ɗariƙar yau da suke cewa, waɗanda suke cewa suna bin kadin Annabi, a cikinsu wani ya ce idan kana gaban shehinka sai ga Annabi Muhammad, idan ka tafi wajen Annabi Muhammad ka yi laifi, sai dai ka bar Annabi Muhammad ka tafi wajen shehi. Kana shiga kai wannan kuskuren kuma ka fita daga halara. Ya zo za mu nuna masa duk abin nan da muke faɗa fa. Mu idan aka yi mana afuwa ko aka ƙyale mu ba mu nuna ba, Allah ya isa, mu ba mu yafe ba. Kun san wannan Allah ya san wa nake wa? Duk wanda yake ganin ƙarya muke yi, wanda ya yadda da mu kuma ya yadda da mu ya sallama, to alhamdulillahi. Amma in a ranka kana jin wannan abin ƙarya muke, baka zo ka same mu mun nuna ma ba, Allah ya isa tsakaninmu da kai. Wai a cikin waɗannan mutanen ne fa wani ya zauna zaman dirshan fa, aka ce wai duk wanda ya gan shi fa ya ga Annabi Muhammad. Aka ce ga annabi, ga Allah nan a zaune, ga Annabi Muhammad nan a zaune, wani sadaka yalla ne. Duk wannan bayanan da nai, ni fa bana fatan a ɗaga min kafa. A cikin aƙidar su ne fa ma wani malami ya zo ya ce Annabi Muhammad ne ya karantar da shi fa a Sudan, da wata riga irin ta 'yan Sudan, a gindin wata bishiya mai kama da alilliba. Ya ce tun daga Fatiya zuwa minal jinnatu wan nasi Annabi ya ɗora masa, kuma nan take ya haddace. A cikin aƙidar su fa malamin da ya faɗi wannan yake. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara ma lafiya da imani. Wannan bayanan duk da ne fa bidiyo ne mai motsi, amma dai a yi bincike a gani AI ne ko sharri muka yi. Duk wa'annan da rana ɗaya, mai girma gwamna, ba su taɓa ɗaukan kwali sun biyo kwalta sun yi zanga-zanga sun ɗaga ma hankali sun hana ka kai mulki da zaman lafiya ba. Su ba wayannan mutanen, mai girma gwamna, ba sa son ka zauna lafiya ne, ba masoyanka ba ne. Idan baka yadda cewa ba masoyanka ba ne ba, ga misalai guda shida. Misali na farko, wayannan mutanen majority ɗinsu ba su ne suka bi Ganduje suka dinga hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah kada ya baka gwamna. In baka yadda ba, zan nuna maka bidiyon da suka zauna da su da Gawuna masu wannan aƙidar, suna ta jan hasbunallahu wa ni'mal wakil, Gawuna yana zaune yana taya su akan kada Allah ya baka mulki. Dalili na biyu, mai girma gwamna, tun da kake mulkin ka ahli sunna ɗaya bai taɓa ɗaga ma hankali ya zo ya ce ya yi riot ba, ya zo yana ihu ya sa ka a cikin. Na tabbatar yanzu ranka baya ma daɗi. Aƙalla ka san mutanen jihar Kano yanzu an zo da sharri da ƙage, saboda an taɓa wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso irin wannan sharrin. Kun san yadda ya take da girma da tashin hankali a cikin zukatanku. Yanzu sun zo sun kawo muku, sun kawo ma saɓanin addini. Ko jami'an tsaro ba sa son saɓanin addini, gashi mutanen nan sun kawo maka saɓanin addini. Mu kuma muna ta kwantar ma da hankali. Gashi nan abu a fili, ya girma gwamna. Dalili na na uku, lokacin da aka tafi aka shafi kotu ta ɗaya, ta biyu, wasu daga cikinsu suka dinga celebration, suna murna, wani za a yi masa alkawari kaza, wani za a yi kaza. Mai girma gwamna, wannan duk ɗalibai na ne a zaune suna cina. Gashi tashi, wannan ɗan Kwankwasiya ne, ɗan leƙo a ganka da hula Kwankwasiya ma yake zuwa darasi. Mai min bidiyo kyamara ma, wallahi azim, mai girma gwamna, ɗan Kwankwasiya ne. Dama da haguna duk ɗan Kwankwasiya ne. Mai girma gwamna, ko ka san cewa ina tura ma sako da girmamawa, na rantse da Ubangiji ba wanda ya isa yi masa ƙarya. A wannan mumbarin mai albarka muka dinga hudubobi muna cewa a baka gaskiyar mulkinka, kai ka cancanta ka zama gwamnan Kano. Yau kuma kawai sai a nuna maka wai mu minority ne. A wace ƙaryar? Dalili na gaba shine duk Kano a kawo majalisin da ya kai Gadon Ƙaya cika. Taron yuyuyu ba shine ɗariƙar wayannan mutanen ba. Ina jama'a take a gurinsu?
Ina jama'a take a gurinsu? Wai su ce maka wai cewa wai su Muhammadawa ne, in dai ba kai ba za ka ga abin da zai faru. Mai girma gwamna, mun san kana da tauhidi, ka riga ka san cewa duk duniya ɗan adam bai isa ya baka mulki ba sai Allah, sai dai wanda zai taya ka dan Allah. Ko sun ƙi kan Allah ya so ka sai ka yi. Idan ya tabbata Malam Lawan ya taba annabi, ka ɗaga masa kafa, Allah ba zai baka ba. In ya tabbata bai taba annabi ba, ka cutar da shi, Allah ba zai baka ba. Ni kuma ina mai rantse ma da ubangijin al'arshi mai girma, Malam Lawan bai taɓa annabi ba ko da dai da su farce. Haka zo ka auna ka gani. Za ku zo ku yi wannan magana? San shi kuke? Mu ne muke san shi tsakani da Allah. Mu muke san shi tsakani da Allah. Kuma yanzu wai a zo a ce wai ahli sunna ba mu da yawa, saboda kun kansu kun san me matsalar, ana wannan yawon maulidin ne fa. Shine yan siyasa sai su dinga gani kamar mutanen nan suna da yawa, ahli sunna ba su da yawa. Majalisai irin wannan muna da yafi guda 1000 a Kano. Sannan ina ruwan ɗan siyasa da yawan mutane tukunna ma? Kai abin da kake so ƙuri'a ka terin jayi. Idan yanzu mai girma gwamna a bayanan da suke na cewa kar ka damu da mu ko kai kai kaza, sai mu maka tambaya ɗaya: to mai girma gwamna, mu dai muna son ka, ina za ka kai mu? Wa ka ba wa mu da ƙuri'ar mu? Shine kawai tambayar. Wa ka ba wa mu? Ka yarda mu tafi? In ma mun tafi, mu 'yan Kano ne, kuma muna da hankali, kuma muna da tunani. Ɗan ɗariƙa dillalan shari. Allah ya ji kan Dr. Idris. Dama Dr. Idris ya ce in ya bar duniya sai an yi misin ɗin shi wallahi. Allah ya ji kan Dakta, Allah ya gafarta wa Dakta. Ya ce ‘yan bidi'a dillalan shari. Kuma kun san wannan abin, wallahi a tarihi haka yake. Haka suka dinga haɗa Imamu ‘yan bidi'a ba su Abu Abi Du'ad, haka suka dinga haɗa Imamu Ahmad da mutane faɗa. Haka suka yi Imamu Shafi'i, masu cewa Ƙur'ani halitta ne, sai da suka jefa Imamu Shafi'i a kurkuku. Haka suka yi Imamu Maliku, haka suka yi wa Imamu Abi Hanifa. Da yawa daga cikin malaman musulunci ɗai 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 ne waɗanda ba su haɗu da bala'i da tarkon 'yan bida, kuma wajen sarakuna suke kai ƙara, tunda a lokacin su ne masu mulki. Ibn Taymiyyah nan ba irin ƙararsa da ba su kai wajen masu mulki ba. Haka tarihin ya nuna tun ada. Su yi ƙarya, su yi ƙage, su yi sharri, su yi makirci, su yi waye, ba abin da ba su yi. Kuma kullum idan suka tashi da masu mulki, Malam Jafar wata ƙararsa ce ba a kai gidan sarki ba. Aka ce Malam Jafar ya ce Allah yana sama, ya ce sai dai a ce na Jafar ya ce an ce, ya ce ba ni ba ne, Ƙurɗubi ne, gashi nan ya nuna wa sarki, ya ce gashi a karance. Da Malam Jafar ya yi bayani, ya koro dalilai, ya koro aya, ya koro hadisi, Allahu akbar, ya koro aya, ya koro hadisi, sarkin Kano ya ji tilawa mai zaƙi daga bakin shehin malami Sheikh Jafar Abu Salim, ya ji bayani. Sai wani daga cikin 'yan wancan ɓangaren ɗariƙar ya ce an bar yaro ya yi karatu, amma mu ba a ban mu mun yi karatu ba. Dole aka ƙyale Malam Jafar ya dawo da hujja. Malam Jafar an yana maka bayanin wannan kadiyar sai ya ce maka da malam wane da malam wane tun lokacin suna raye a gaban su aka yi. Allah ya ji kan Malam Isa Waziri, yana raye aka yi wannan kadiyar. Sai wani ya ce an bai yara sun je sun yi nazari, sun yi bahasi, a kuka kai ƙara amma ba ku shirya ba. To ina ba ku tabbaci insha Allah haka Malam Abubakar Lawan Triumph zai dawo da izza da ɗaukaka da ci gaban da awarsa a gaban masu wannan. Hassan al-Basri sai da aka kai ƙararsa wajen Hajjaj. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ya kirawo shi, zai cutar da Hassan al-Basri. Hassan al-Basri ya addu'a. Ƙarshe Hajjaji ya shafa masa gemu a turare, ya ce kai ne shugaban malamai, tafi abinka. Tunda haka ake yi, a kai ƙaran malamai, a yi waye, a yi waye, a yi waye, haka ake yi, haka suke yi. Kuma har gobe ina gaya ma, shi target ɗin ɗan bida, wai karka ɗauka in yayi faɗa da Adam Abdallah yau, gobe yayi da Malam Lawan. Kai ahli sunna ka sani wallahi zai zo gaba, zai zo kanka.
Wallahi tallahi wannan rigimar kai ma in dai kana da awa da karantarwa, in dai har zaka ce bid'a laifi ce, in Allah yadda zai karanka kuma zai ma shirya ce kai makiyin annabi ne. A gurin su fa kakab in dai kai sunanka Ahlus sunna ko dan izala, ba guda ɗaya da suka ware fa sunanka kawai makiyin manzon Allah. Kuma a duk sharrin da za a yi mana da abin da aka gaya mana ba mai mana ciwo kamar wannan. Kowa ya sani muna son annabi. In ma baka sani ba yanzu muna gaya ma mu masoya manzan Allah ne. Muna sake faɗa duk duniya ba wanda muke so sama da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah bai wata halitta da ta kai annabi Muhammad daraja da kima da falala a gurinsa ba. Haka yake mu ma a gurinmu. Ya Allah, dan soyayyar da muke wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka kunyata maƙiyan Malam Lawan. Allah ka kunyata maƙiyan Malam Lawan. Kuma har yanzu ina kira zuwa ga mutane su koma tun farko su ji bayanan da Malam yau Lawan ya su ƙara ji, su ƙara ji, su ji mai Malam Lawan ya ce. Bayanansa kawai korewa ce, cewa shi san bai yadda cewa annabi ya zo duniya da shayi ba, san bai yadda da wannan ba. Shi ne kawai bayaninsa. Dalilinsa kuma shi ne ana samun wasu mutane waɗanda ba su kai farcen annabi daraja ba kuma su ma da shayi suka zo duniya. Da haka in kwa shayi mu'jiza ne, Allah ba zai ba annabi ba waninsa ba. Mu shi ne aƙidar mu. Duk mu'jiza Allah baya ba wa annabi ya kuma ba wani. Wane ne yake keɓanta da kyautar shi kaɗai? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ƙa'idar mu'jiza take. In kuma kuna da wani ilimi ku ƙare mu. In dai sunan wannan abin, a bari ma ku gane abin fili. Kissar Annabi Musa da wa? Da annabi da Fir'auna. Masu yi wa Fir'auna sihiri ba su yi na maciji ba? Sun yi ko ba su yi ba? Amma Annabi Musa yana da sanda ko babu? Yana da ita. Da ya jefar da sandar tun da ta mu'ujiza ce, me ya faru? Sai ta dinga haɗiye dukkanin sihirin da aka yi na maciji. Ina fatan kun gane. Kaga kenan wancan tsafi ai ba mu'ujiza ba ne ba, amma da yake ga mu'ujiza ta gaskiya ita kadai ce ta tabbata. Da haka da ta haɗiye kuma ta koma sanda ko sana'idu hasirata hal ula, ya kama damƙe sandarsa ta mu'ujiza ya tafi da abarsa. Sai zama me nan take wa'annan bokaye nawa na Fir'auna suka ce qalu amanna bi rabbil alamin. Wani Ubangiji? Rabbi Musa wa Harun. Sai Fir'auna ya ce kuka yi imani da shi qabala me an adhana lakum, kuka yadda da shi gabanin muku izini. Me yasa suka bar Fir'auna? Saboda da sihiri yake takama, suka ce wannan makaryaci ne. Me yasa suka dawo wajen Annabi Musa? Saboda ya nuna tsantsar mu'ujizar da babu ƙarya a cikinta, kuma babu mai iya gadanta sai annabi shi kaɗai. Da Fir'auna yana da ikon da zai ƙwace wannan sandar ko zai siye ta da kuɗi, zai yi ko ba zai ba? To shi yasa Allah ya mallaka wa Annabi Musa ita, Fir'auna ba yanda ya iya. To wannan shine mu'jiza. Ina ba ta fahimci wannan. Shine mu'jiza. Har abada a ƴan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda daga cikin su ba su yarda da shi ba, da aka tambaye shi me yasa kake wannan tsananin adawar da annabi, ya ce cewa fa an turo shi annabi, da sun fi mu a kasuwanci, muka zo muka fi su, suka zo suka fi mu, muka zo muka musu fintinkau a kasuwanci, sai kawai rana tsaka muka ji cewa daga ɓangaren su an samu annabi, sai muka san har abada wannan kyautar ba za mu samu irinta ba, sun wuce mu har abada. To ashe yau wa'annan mutanen ma hassada suke wa annabi, saboda Malam Lawan yana tabbatar wa annabi abin da Allah ya bashi shi kadai shi ake kira mu'jiza. Abin da kuma aka yi ishtiraki, aka yi tarayya, za a iya samunsa wani ma yana da shi, to wannan ba a irga shi a mazaunin mu'jiza.
Yanzu annabi idan yana sallah, shine liman ko? Mu ne ma mu misali yana jan musalla. Allah ya sa mu ga haka. An bayyanta? To yana ganin mu ta bayansa. Banda annabi wa kuka ji ya sake samun wannan? Duk malintar mutum ko shehuntakarsa ko waye ɗinsa, kun taɓa ganin wani ya samu wannan? To wannan mu'jiza ce. Har abada ba za ka ji wani ya zo yana jan sallah ya ce ya san abin da bayansa take kuke aikata, na ga wani kayi kaza, wani kayi kaza ba. Ba wanda yake da wannan. Hatimin annabtaka, ka taba jin wanda ya ce gashi shi ma ga nasa hatimin? Yana faɗa ku ce Musailamatul Kaddabi ne. Wayannan yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ruwa, ruwa ya yi albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya tofa cikin abinci, abinci ya yi yawa har sai da aka ci aka rage. Wannan diya sunansa mu'jiza. Idan yanzu yau ana so abinci a ci kada ya kare da wuri, sai dai a gayyato Dangote ya kawo shinkafa. Wannan kuma ba mu'jiza bace ba, da kuɗi aka siya. Amma shi annabi ko shikenan abinci ya gama albarka. Yanzu je ka nemo min wani shehi da ya isa yi haka. To da haka wannan mu'jizar waye shi kadai? Annabi. Kuna fahimta? Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Annabi ne shi kadai. Kun fahimce ni? Annabi ne me shi kadai. Kada wato so ake a wayar da kan duniya ta gane abin da annabi nasa ne shi kadai. Shine ƙoƙarin Malam Lawan. Kar kuma wani ya zo ya tarayya da shi a ciki. Kar nan gaba a gaya ma wani shehi fojari ne, shi ma yana da irin wannan, ƙarya ne. Shi ne fa ƙoƙarin da Malam Lawan ya yi a karatun. Amma yu sai aka juya magana, Malam Lawan ya zagi. Wannan ɗabi'ar yan bid'a ce. Nan wani huɗu ba ko na ba Malam Abdulwahab mai kariya ga sukar da musussuka yake masa. Yan bidiya suna tashi sai suka mai da wannan kariya sai ta koma mai kan Malam Abdulwahab. Sai waya ta nan, sai waya ta nan. Malam Adam, me haɗa ka da Malam Abdulwahab? Na ce wallahi ba ka ba ne ba, sharrin yan bidiya ne. Ku je ku ga original ɗin, sai mutane su gani suna da sai ce Allah ya tsino yan bidiya. Kun ji abin da ya faru. To wannan sharrin da suke yi ƙara wa tafiyar taki suke. Malam Jafar wani sharri ne basu mai ba? Wace waƙa ce basu yi masa ba? Albani Zaria wani sharri ne basu mai ba? Basu kai ƙaran Albani Zaria ƙara gidan sarki ba? Dr. Idris ba wani irin ƙara, wani irin sharri ne basu mai ba? Ƙarshe tsabar sharrin yan bida ce suka wai kayan mata ma yasa ya gudu. Tsabar sharri. Ba irin ƙazafin da suka yi ba. Kai da ɗalibin fa Dr. Idris da 'ya'yansa a gabansa ya mutu yana kalmar shahada. Wani ɗan bidiya sai ya ce wai me yasa ba a yi rikodin ba? Wai a musu rikodin ɗan kalmar shahada dan a tabbatar ba ƙarya ba ne ba. Ya mutu daren me? Juma'a. Suka ce ƙarya ne, ya fi kwana 4 da mutuwa. Shi ba ɗan bidiya ba abin da zai samu ahalus sunna na alkhairi sai ya ce kata da ƙura. Shawara ɗaya nake ba wa ahalus sunna. Daga rana irin ta yau, duk wa'annan ɓarna tekun da 'yan bidiya suke, za mu yi filin ɗinsu, mu yi su kasad kasad. Mu je mu samu sarkin Kano mu ce to ga abin da yake faruwa, wanda mataki za ku ɗauka? Mu ajiye masa rikodin ya je ya binkita. Mu je mu samu gwamnan Kano mu ajiye masa, to garna gwamna, ga rikodin nan ba adadi na ɓarnar wa'annan mutanen, me za ka yi akai? Mun daina haƙura kuma daga yau. Enough is enough. Daga rana irin ta wannan tsarin ya kamata ahli sunna mu ɗauka. Shawara ce nake bayarwa. Duk wani ɗan bidiya da ya ƙare wa Allah ta'addanci, mu ba ma zanga-zanga. Amma in da ya ƙara gaya wa Allah magana, ko suka gaya wa Allah baƙar magana, ko suka gillo ƙarya suka cusa ta cikin Ƙur'ani ko hadisi, za mu ɗauko wannan rikodin ɗin, za ma mu tara yanzu, sai mu je mu ajiye wa manyan garin nan da su ake kai ƙaran mu gurin su. To kafin mutanen ku fa su kawo mana ƙara, ko waɗannan mutanen su kawo mu ƙara, su kawo muku ƙaran mu, Dan Allah muna so ku saurari abin da fa muke yaƙa da abin da muke faɗa da shi. Mu ba mu yadda ai wa annabi ƙarya ba, ba mu yadda ai wa Allah ƙarya ba. In kuka ji mun soke su kun kawo ƙara, ku ce ku tashi ku tafi mutanen banza, ƙarya kuke, ga abin da mutanen ku suka aikata. Shine kawai mafita. Na ƙarshe, zagin annabi a guri na ba maganar wasa ba ce. Idan ya tabbata shara aka yi maka ka zagi annabi, to shi wanda ya ma sharrin bai kamata a ɗau mataki a kansa? Wannan shine kawai saƙonmu. Kuma gwamnati, ba wata gwamnati da muka yi imani da ita sama da ta taka ta kai Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ba don wani abu ba, tausayinka zuwa ga al'umma. Ba ma san kuma abin da zai haɗa mu faɗa da kai. Kuma ba zaɓi gwamna yake da shi ba sai ya tafi da kowa. Har ɗan Shi'a zai iya zuwa wajen gwamna. Ɗan Kano ne, ɗan ƙasa ne, yana da ‘yanci. Ina fata an fahimci wannan. Baka isa ka hana shi alaƙa da mushrikan da suke Sabon Gari ba a matsayinsa na gwamna na me Kano State. Ballantana mu da muke cewa Allah ɗaya ne kuma Allah yana sama. Ballantana mu da muka ce duk duniya babu wanda Allah ya karrama irin annabi Muhammad. A Kano wai maƙiyin annabi ko zai sauke kutubu sitta? Yanzu Dr. Ahmad biyu ke maƙiyin annabi ne? Kuma sai ku ce ahalin sunna maƙiyin annabi ne? Da iyayenku da kakanninku a tarihin Kano akwai wanda ya aikin da Dr. Ahmad ya yi? Da iyayenku da kakanninku akwai wanda ya yi tafsirin da Malam Jafar ya yi? Kuna ina kuka yi bacci? Suka je Madina suka yi karatu, suka kwankwada daga gari mai albarka inda annabi yake kwance. Mu fa malaman mu duk 'yan Madina ne, malaman ku duk 'yan Misira ne. Malaman mu fa a inda albarka take suka yi karatu. Malam Jafar ina ya karatu? Dr. Ahmad Biuke ina ya karatu? Dr. Abdullahi Salih Pakistan ina ya karatu? Dr. Bashir a ina ya karatu? Dr. Muslim a ina karatu? Sheikh Malam Abdulwahab Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ina ya karatu? Kai aka maka lawo. Wannan mutanen ku, mutanen ku duba fa ku gani, wannan bayan Allah gaba ɗaya ina suka yi karatun addini? Madina, gari mai albarka mai daraja, malaman da ɓuɓɓigensa ana samun wasu jini ne na manzan Allah, su Malam Jafar fa a gurinsu suka yi karatu. A nan suka kwankwado aƙidar sunna a wajen ahalul baiti. Daga cikin su malaman su Malam Jafar fa akwai ahalul baiti. Kuma wayannan ne makiya manzan, wai makiyin manzan Allah kuma daga Madina ake producer din makiya annabi. Wannan malaman fa su suka karantar da mu. Kun gane zance na kuwa? Wai ƙololuwa yanzu a duniya akwai inda ya kai Madina? Shi kansa ƙur'anin nan da muke karantawa mafiya yawansa a ina aka saukar da shi? To malaman garin Madina fa su suka karantar da malamanmu na ahalus sunna. A ina malamanmu na ahalus sunna suka karatu? A garin manzan Allah Madina, inda manzan Allah ya ce duk mutanen duniya fa za su tafi da abin da suka tafi na ganima, ku kuma za ku ɗau annabi ku tafi da shi. Haka ya gaya mutanen Madina. Madina fa, kuma suna Madinan, jami'a sai ta biya musu kuɗi kyauta, su ce ku je ku yi hajji ku dawo, ku je ku yi umara ku dawo. Akwai karatu ma mai daɗi irin wannan? Malaminka da kullum in ya karatu ya fito Zamzam zai sha. Su Malam Jafar girman Zamzam ne fa. Duk manyan malaman nan fa suka je suka yi karatu Zamzam. Ko ni da na ji gari yayi zafi sai in biya kuɗi sai Madina. Nan nake fara, ban taba umara ko hajji wanda ban fara daga Madina ba. In je in sha Zamzam, ce alhamdulillah, ga na sha ruwan da annabi ya sha, na taka garin da annabi ya taka, na yi sallah a masallacin da annabi ya yi sallah. Malaman mu fa a nan suka zauna. Malam Jafar fa har da wani guri a Madina da aka gane a nan yake zama ya ta muraja'ar littattafai, musamman na tafsiri. Shi yasa idan ya zo yana bayani sai ka ji sautin i sama i daɗi, i ƙasa i daɗi, i tsaka tsakiya i daɗi, saboda mai Madina. Amma wannan tsinannin sun manta da a Madina suka yi karatu, sun manta sun sha ruwan Zamzam. Kawai yau sai a zo a gaya mutanen gari wai malamanmu makiya annabi ne. Duk alaƙarsu da annabi. Abin da zai baka sha'awa, malamansu har da ahlul baiti wallahi.
Da Ahlul Bait. A wannan karnin malaman da suka fi kowa tsoron Allah su suka karantar da su. Subhanallah, ba ma tsarkake kowa bisa ga abin da ya bayyana, da wahala ka samu masu tsoron Allah su. Irin su Bin Baz ɗin nan, su Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, su ne malaman su ba. Amma haka kawai sai a zo a dage ta ƙarfi ta tsiya, wai sai an ce kai dai in dai ka ce kaga shi fa Ahlus sunna ya ce riga ma a sa irin ta annabi, ko wandan ka ma yi tsari irin na annabi, tsarin rayuwarka irin na annabi, karantarwa karantar da iya abin da annabi ya bar mutane a kai. Ba wanda yake da wannan fa cikin aƙidun nan kaf sai Ahlus sunna, cewa a tsaya iya abin da annabi ya tsaya, kar a yi wa annabi kishiya. To ina dalilin da zaka zo saboda kawai mu babban zunubin mu fa da muka yi a duniya shine mun ce ba ma son Tijjani da Inyasi. Iya babban zunubin mu kenan. In ka ji wani yayi kabbara ya wulwulo daga dutse ya duro ya faso bam din bala'i ya tsine maka albarka, matsalar ka kenan tsakaninka da shi Inyasi. To gaskiya yanzu muna so a ɗauki wata shawara, a rufe littattafan Inyasi da na Tijjani duk a tarkata su, a watsar da su, a fitar da su daga Najeriya, a fitar da su. Don wa'annan guda biyun sun zo sun haɗa mu faɗa da mutanen garinmu. Don ba zan ce ƴan uwanmu ba, ba ƴan uwanmu ba ne. Ƙiyayyar da suke mana tafi ƙarfin ƴan uwantaka. A kawai a fitar da littattafan wa'annan. Wannan mutumin in an yadda ba ɗan garin nan ba ne ya isa haka, ya haɗa mu faɗa da mutane. Bayan da za a yi Bukhari da Muslim ya haɗa mutane faɗa, bayan da za a yi littattafan musulunci kutubu sita ɗin nan su haɗa mutane faɗa. Amma kullum rigimar mu bayan da za a yi wani ya ce kowa Allah ne mu yadda da shi, ƙarya yake wallahi. A Allah ɗaya ne, qul huwallahu mai ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Allah ɗaya ne tal. Annabi Muhammad ba Allah ba ne, bawan waye? Bawan waye? Shine aqidar Ahlus sunna. A bayin Allah kuma wanda ya fi kowa daraja shine Annabi Muhammad. Muhammadun Rasulullah. Ba wanda ya kai shi. Haka za a tafi. Za a yi tsiye Malam Lawan za ka zo ka nuna gurin a da gudu kuwa. Ba Malam Lawan ba, ko mu kuka ce daga nan gudun sai mu nuna muku inda karatun yake. Kaga Abdul Jabbar ai da aka ce yanzu minti 10 ko minti 10 yanzu duk wannan karatun da nai ga jauful fara ko ba ka ba ne ba, yanzu sai a ce a minti 10 in nuna gurin. Ya cika baki fa cewa yayi ko Ibn Taymiyya ko dan Abdul Wahhab ko wane ne, ko ba kai faɗa ba. Malam Lawan bai yi muku wannan karambanin, ya zo ya cikin tawalu'u ya ce muku wallahi a minti biyu in ka ba Malam Lawan zai ce maka ga inda karatun yake, nan ne cikin Bukhari, zai ce ma nan ne Muslim. Kai na rantse da Allah ma idan Malam Lawan ya so ba zai fita daga Malikiya ba, zai ba ku amsa. Bayan Kano mu 'yan Malikiya ba ne, 'yan Malam Lawan ya ga dama, na rantse da Allah ba zai aro littafin kowace mazhaba ba, duk abin da yake faɗa daga alifin zuwa ya'un wallahi a cikin Malikiya zai kafa hujja a kansa. Ƙaryen Malikiya suke yi, suna cewa suna karanta ta. Idan so ake a yi makirci, wannan wani abu ne daban. Shi kuma makirci yana da ƙarshe. Za ka iya ƙulla makirci amma yana da me? Yana da ƙarshe. Duk makirci za ka iya yi, wani lokaci kuma za ka iya nasara, amma sai Allah ya me, wallahi sai ya karya ka, ya nuna makirci kai. Amma idan dai har za a yi adalci, ni ina ba ku tabbaci in dai adalci za a yi, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Malam Lawan ya fi ƙarfin su gaba ɗayan su, kaf ɗin su wallahi ya fi ƙarfin su. Hujjar da yake tare da ita ai hujja ce da ita Allah yake so, ita manzon Allah yake so. To ya kuma gama da wa'annan. Allah ya samu dace, Allah ya ba mu ikon fahimtar gaskiya, ya ɗora mu akan ta, ya kashe mu akan ta. Allah ya raya mu akan gaskiya, Allah ya raya mu akan gaskiya. Allah duk inda bata yake Allah ka nesata mu daga gare shi. Allah muna tawassali da sanda muke wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka raya mu akan gaskiya, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kauce mata. Allah kar ka raya mu akan san zukatanmu. Allah ka bar mu akan abin da kake so, akan muradinka, a bisa koyarwa annabinka.
Malam Habib, sai a kira sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.